Ta wani kakanmu, ban sani ba ko ya rasu ko yana nan, irin tsofaffin 'yan izalan nan ne tun na farko, wanda aka yi gwagwarmaya da su sosai. Wata rana ya gan mu yara muna ɗan karatu haka, ana koyan ilimi, ya ce, "Kai, imani ya yi sanyi." Ce wai yara yanzu ne ma suke wai hadisi da'ifi da sahihi kafin su bi sunna. Ya ce mu da da hadisi da'ifi muke ɗaukan mota. Da da'ifin hadisi in an ce mana, imanin mu kawai sai ya motsa, sai mu sunkuci mota. Wallahi kuma da gaske. Malam Kala Rawi ya taɓa faɗa wannan. Wata rana bayan ya gama wa'azinsa ya ce wa zai sai laya kaza kaza kaza, sai wani kusa da shi ya ce masa, "Yan izala fa sun ce ba a sai da laya, dogaro ake da Allah." Ya ce, "To imanin ka ɗaya ne da na ɗan izala?" Ya ce mutumin da yake da mata bai da ƙwayar hatsi, za a ce a tafi wa'azin ƙasa ya batta ya hauro ka ya tafi. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To da ka shi Khalid haka ɗabi'arsa take. A kafirci jarumi ne, da ya zama musulmi ya ce yau mun yi faɗa akan ƙarya ma, ballantana akan gaskiya. Sai ya ƙara jarumta. Shine manzo Allah ya sanya masa suna Saifullahil Maslul, takobin Allah ne zararre. Duk inda wuta ta yi wuta aka kasa karya arna, to shi annabi yake turawa. A ƙanƙanin lokaci zaka ji magana ta sha bamban. Lokacin Sayyidina Umar, saboda sahabbai sun tafi, yanzu tabi'ai sun zo, imanin tabi'ai da na sahabbai ba ɗaya ba ne. Duk inda aka samu wata tawagar kafirai mai taurin kai, mai turjiya, sai a tura Khalid sai ya gama da su. Sai Umar ya daina tura shi kwamandan yaƙi. Sai manyan sahabbai suke cewa, "Ya zaka daina tura Khalid? Arna suna ba mu wahala a waje kaza, da Khalid ne." Ya ce, "To abin da nake tsoro kenan, kar ku ɗauka nasarar tasa ce." Kaga yadda ake tsaron aƙidan mutane. Bishiyar fa da aka yi wa annabi mubaya'a a ƙarƙashin ta, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta bishiyar da a ƙarƙashin ta Allah ya ba da certificate ɗin aljanna ga mutum 500,000 a lokaci ɗaya. Bayan sahabbai sun fara tafiya, tabi'ai da suka zo sai suke zuwa wajen neman tabarruki. Umar ya tura wani gwanin sassabe da daddare, ce sassabe ta ka baje wajen su daina ganin ta. Umar fa ya zo zai yi ɗawafi ga Hajarul Aswadi, ya zo gindin dutsen Hajarul Aswadi, ga baƙin musulmai tabi'ai, kowa in ya zo sai sungumi dutse ya sumbace shi, ya lallashe shi, yadda zaka ga yanzu ana yi, mutum ya je ya karya wuyansa a wajen sumbatan dutse. Allah bai sa ka ba, ba haka addini ya ce ba. Umar da ya zo sai ya yi abin da ake cewa iyaki a'ani fasma'i ya jara, jirwaye da kamar wanka ko? Sai ce, "Na san kai dutse ne, baka cutarwa, baka amfanarwa. Wallahi ba dan na ga annabi yana sumbantar ka ba, ba ruwana da kai, ba zan sumbance ka ba." A nan Umar ba da dutsen yake magana ba fa, saboda dutsen ya san baya ji baya gani, amma saƙo yake isarwa da masu sauraro. Amma yanzu ka ga yadda shirka ta zama a cikin mutane, da sunan tabarraki, da sunan san annabi, da sunan bin waliyai, da sunan kaza, duk an ba wa mutane certificate ɗin shirka. Mutum ya zo gaban hoton shehu ya shafa, ya runguma, ya yi sujada, ya je kabarin shehuwa ne ya ɗebo ƙasa ya zo ya sha, ya shafa, ya sumbata, ya wanda ma shari'ar ta ce a yi, ba yi ake yi don suna iya amfanarwa ko suna iya cutarwa ba, ballantana wanda shari'ar ba ta ce a yi ba. Yanzu in ka ce kar a sumbanci hoton shehu, kar ballantana kar a yi masa sujada, kar a yi kaza, amsa shine kai maƙiyin annabi ne. Yaushe shehu ya zama annabi har da in an ƙi shi an ƙi annabi? Yaushe shehu ya zama rukunin musulunci? Yaushe aka haifi shehin? In dan na ce ba zan sumbanci hotonsa ba, ba zan yi masa sujada ba, na zama maƙiyin annabi, to wanda ba su yi masa ba kan a haife shi, su kuma su wane ne su? Na tabbatar iyayen shehunan nan da yawa ba su riski shehuntakarsu ba. Wani shehun sai da babansa ya mutu ya zama shehu, sai da babarsa ta mutu ya zama shehu. To da babansa da babarsa da suka mutu kan ya zama shehu, kaga su ba su yi ɗariƙarsa ba, ba su sumbanci hotonsa ba, ba su nemi tabarrakinsa ba, to su ma maƙiyan annabin ne? In haka ne to na yadda. Da aka yi mutane mu gaya wa kanmu gaskiya. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Kar ku yi wa wata sujada, kar ku yi wa rana sujada. Abin nufi, duk wani Allah kar a yi masa sujada. Allah shi kaɗai za a yi wa sujada, inda gaske shi za a bautawa. Ko annabi kai wa sujada, shirka kai. Ko rana kai wa sujada, shirka kai. Ko wata kai wa sujada, shirka kai. Ko mala'ika kai wa sujada, me kai? Shirka kai. Ballantana shehi. Kuma cewa hakan ba yana nufin an raina shehi ba, mai da wukar. Me ya kawo maganar raini? Da aka ce kar a yi wa mala'iku sujjada, raina su akai? Da aka ce kar a yi wa annabawa sujjada, shi ma rainin ne? To haka da aka ce kar a yi wa Shehu sujjada, ba raina shi akai ba, ba wa Allah haƙƙinsa ne da kuma bayanin haƙiƙanin addini. Kuma kai ka sani, in kuma baka sani ba, wallahi su shehun nan sun sani. Kai ma abin da yasa baka sani ba, baka je makaranta ba ne. Ba su koya maka ahlari, ishmawi, ka san tsarki, ka san alwala ba. Abin da suka fara koya maka girman su da mutuncin su da darajar su. Da haka da ita ka buɗe ido, baka san bayan su akwai wani mai darajar ba. Dan a yi masa, tunda shi ya ƙiwa kansa. Amma mutumin da gaba ɗaya dukiyar in kaga ya taɓa, iya na cin abinci ya taɓa, amma komai ya bar wa Allah. To shi wannan manzo Allah ya ce in kun ce ba da zakka ma kun zalunce shi, domin zakkan nan ce aka ku fitar da 1 bisa 40, shi ko gaba ɗaya yake bayarwa. To kuma wace zakka za a nema a wajensa? Innakum tazlimuna fa innakum tazlimuna Khalida faqad ihtabasa adra'ahu. Adra jam'i ne na dir. Dir'u shine silke, rigar da ake sawa ta sarƙa ko ta ƙarfe dan ta hana maka shiga kibiya ko mashi ko takobi in an kawo masara.